Abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin sharhin jaridunmu shiri ne da ke habarto muku kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban, wanda kuma shirin yakan zo muku ne daga ranakun Litinin zuwa Juma'a. Haka kuma shirin yakan gayyato muku baki masu wato sharhi akan al'amuran da kullum, masana akan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu fashin baki, 'yan jaridu da dai sauransu. Idan kuma bako bai samu ba, wataran mukan yi shirin da wato bakon cikin gida, ɗaya daga cikin ma'aikatan abokan aiki, mukan taya juna wato gabatar da shirin. Yau ma kamar kullum, kamar da aka sani, sunana Abdul Fatah Hassan.
Da zan jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fatima Abdullahi Nuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da safiya. Ina fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda aka saba, yau ma dai ga mu nan mun fito safiyar ta Alhamis, inda za mu gabatar da shirin na sharhin jaridu, yayin da za mu sada ku da shirye-shirye masu ƙayatarwa, ilmantarwa gami da nishaɗantarwa, inda za mu karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Kuma muna fatan za ku zauna a gaban talabijin ɗin ku tsaf don ku ga abubuwan da muke tafa da su a safiyar ta yau.
To, wannan haka yake. Ya Allah, muna gode maka, muna kuma ƙara neman taimakonka. Allah ka kiyaye mu, ka kare mu, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah gafarta zunubanmu da kuma kurakuranmu. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu, waɗanda suka gama gidan gaskiya, yayyinmu, abokanmu da kuma ƙannenmu da malamanmu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da iman da sauran 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Sannan ya Allah, muna roƙonka, Allah ka shige mana gaba a dukkan cikin al'amuranmu, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka azurta mu ta inda muke tsammani da ta inda ba ma tsammani. Ya ubangijin Allah, ka kiyaye mu, ka kare mu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka shige mana gaba a dukkan cikin al'amuran marasa lafiya gida asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka amintar da zukatanmu akan abin da muke jin tsoro. Ya Ubangiji Allah, ka ɗaukaka darajar mu, Allah ka sa iyayenmu da ƙasarmu su yi alfahari da mu a duk inda muke a faɗin duniya. Masu kallo, muna muku barka da safiya ta cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye da gadan gidan talabijin na wato Kaftan Hausa daga na babban birnin tarayya Abuja, tare da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya, fatan alkhairi. A yau wato ashirin da wato tara ne, Fatima, za a ce ko?
Tara ne.
To, 29 wanda daidai da 3 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1440. Muna roƙon Allah subhanahu ya ba mu albarkan da yake cikin wannan wata tare da fatan alkhairi. To Fatima, barka da safiya.
Barka ka dai.
Za mu yi amfani da wannan dama mu ba masu kallon mu haƙuri bisa rashin farawa a kan lokaci. Wannan kuma wani matsala ne da ta fi ƙarfinmu, amma dai zuwa yanzu kusan injiniyoyinmu sun shawo kan wannan lamari, tare da fatan za a gafarce mu. Kuma ku ci da kasancewa tare da gidan talabijin ɗinku na Kaftan Hausa akan akwatin talabijin ɗinku, inda za mu dinga kawo muku shirye-shirye na nishaɗi da kuma nishaɗantarwa tare da faɗakarwa, ilmantarwa gami da ɗebe muku kewa, duk dai a cikin shirin namu na gidan talabijin na Kaftan Hausa. To Fatima, abubuwa duk da ma dai lokaci ya riga ya tafi. To amma dai a yau kaman yadda kika sani a jiya wato kamar yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ayyana 28 a matsayin rana wanda ake cewa an kaɗa gangan siyasa, ma'ana an ba wa 'yan siyasa dama domin su fara fita yaƙin neman zaɓe, wanda wannan rana rana ne da 'yan siyasa da masu gunzugulu da 'yan kitimirmira suke ta wato dakon jiranta. Idan na ce 'yan wato gunzugulu, kin sa ko waɗanda su sun ƙware a iya wato kitsa munafinci, za su ɗauko maganan wannan gida su kai wancan gida. Wani kuma ma idan aka samu riƙaƙƙe wanda yake masharranci kuma munafiki, idan kuna magana sai ya ɗauka sai ya record. Shi kuma kasuwancin sa fa kenan, ya ɗauka ya rekodin, yana tafiya sai ya ce ai ga abin da Fatima ta faɗa kaza da kaza, a'a kaza da kaza Fatima.
Ka ce da 'yan jaridan da yawa.
Eh, wancan ba 'yan jarida ba na, wancan 'yan munafuka. 'Yan jaridu ai masu tsage gaskiya ne da suke bayyana abubuwan da suke faruwa. Shi dai wancan on his own da wannan ba aikin jarida ba ne. So kin ga wannan, to irin wannan yanzu kasuwansu ya buɗe.
Ya buɗe kan.
So Sai an iya baki, yawa.
sai an iya baki kenan.
Yanzu kawai bakinka ne zai fidda kai, eh jama'a ku zaɓi wane da wane, sai a
Ana na ana ta danna rikodin.
Eh, ana ta danna rikodin.
Sai ka manta kai wannan alkawarin, sai a zo ana kunna maka.
Allah sarki, mu kuma mu ne masu tuna maka, mu ce maka ranar kaza ka tsaya a drum a gari kaza a gaban dubbin dubatan al'ummar Najeriya, ka yi musu alkawari kace zaka samar da kaza, zaka samar da kaza, sai mu tuna masa.
A kunna maka ka ji muryarka.
Muna nan muna rubuta, inda kyamara za a haska masa a can saran kai da ba kai ba ne nan. A wannan lokacin dama dan kuma dan ya dan kwalmaɗe a wannan, sai ce a'a yanzu wannan ni ne Abdul Fattah ta yani duba da shi baya. A haska gashi dama a dan yi baki baki, a dan haska masa gashi ya dan dama ya kwalmaɗe ta wasu wurare, shi to shikenan. To kamar yadda kika sani, a jiya Laraba a ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi wato ta ƙaddamar da Wato fara yaƙin neman zaɓe na dukkanin jam'iyyu domin tunkarar zaɓen 2023. To haka nan kuma idan ki kalli haka a yanzu kuma Najeriya tana ta shirye-shirye wato bikin ranar samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Akwai abubuwa da dama sun faru musamman kafin zuwan Turawan mulkin mallaka ɗin, yaya Najeriya ta kasance, kudu tana inda take, arewa tana inda take, sannan dai da sauran wasu yankuna da kuma ƙabilu daban-daban. Ko da a duniya ma Najeriya tana ɗaya daga cikin wato ƙasa wanda take da yawan ƙabilu da yawa daban-daban daban. Sannan kuma idan kika dubi irin su wato a Allah saka irin su Abubakar Tafawa Balewa, su Sardaunan Sokoto, su Janar Yakubu Gowon, su Shehu Shagari, su Janar wato Ibrahim Badamasi Babangida, su Murtala Muhammad, su Aguiyi Ironsi, su gasunan nan su Nnamdi Azikiwe, waɗannan mutane duk sun taimaka wato wajen wato gina Najeriya, su Abubakar Tafawa Balewa, su Sardauna. Idan ke dawo yanki da kuma irin kisan gillan da aka yi wa wato shugabanni a wancan lokacin, da yanda aka kitsa wato yin munafurci na juyin mulki, aka yi juyin mulki aka kifar da wato gwamnati, duk fa nan Najeriya ne. Da yanda aka zo aka yi yaƙin basasa a lokacin, bana mantawa akwai irin su irin idan tarihi bai zai manta irin su Janar Sani Abacha ba, irin su wato kamar Murtala Muhammed da na gaya miki. Sannan kuma irin akwai wani Kaftin Kokuda, ko kina jin labarinsa? Shi Kaftin Kokuda, shi kawai Kokuda ne ya gifta kawai a share shi kawai.
Da shi.
Eh, sannan kuma akwai irin su Hauka da Bori. Duka waɗannan muna tunawa, ana bamu labaransu kuma muna karantawa a littattafan tarihi. To muna fata kuma yadda Najeriya take ƙoƙarin bikin cika wato shekara 62 da samun 'yancin kai a 'yan Najeriya, musamman ma gidan talabijin ta shirya tsab, ranar Asabar idan Allah ya kai mu za ta kawo muku shiri na musamman akan samun 'yancin kai, wato na shekara 62 da aka yi da samun 'yancin kai daga wato bautar mulkin mallaka. Wato kin san lokacin da shi yasa shi tarihin Najeriya din yana iya farowa ne da wasu 'yan kasuwa mazaunan wato na Afirka ta Yamma, wanda a yanzu ake kiranta Najeriya, wanda sukan zo su zo su yi saye da sayarwansu, su zo su tafi. Haka dai suka ringa zama a nan, suka ringa tashi haka dai. Kuma sannan idan kika duba zuwan Musulunci ƙasar Najeriya, haka ne idan ki zuba zuwan addinin Kiristanci zuwa nan Najeriya, misali irin su mutanen da suka zo su daga ƙasar Portugal, suka zo su 'yan missionaries, suka zo su jihar can inda suka sauka a Benue, suka ci gaba da wato harkokinsu na yada mission mission can a jihar wato a ba Benue ba, ina so in ce jihar Edo, Benin City kenan. So duk da irin waɗannan idan kika dube su, Najeriya an yi ta fama faɗi tashi dangane da shi. Yasa ake son mu san me tarihin mu. Shi yasa yawanci mukan ɗauko tarihin su Umaru Musa Yar Aduwa, su Tafawa Balewa, su Sardauna, Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, su Yakubu Gowon ɗin, su Aguiyi Ironsi. Yanzu kin ga ko da ₦5 ɗin nan ma idan ke duba za ga ₦5, ga ₦10, wanda duka akwai hoton shi Abubakar Tafawa Balewa a jikin ₦5 ɗin. ₦10 kuma za ki ga akwai Ironsi a jiki. Wanda kuma ya kamata a ce Najeriya irin jajirtattun mutanen nan da suka wato da suka jajirce suka tabbatar da tsayuwar ƙasar nan, suka karɓo mana 'yancinmu, ya kamata a ce an ƙara girmama su, amma a ce kawai shi kenan.
A ₦5 za su fito?
To a ₦5
A 1,000 ake son ya kamata a gansu a 500.
Eh, in ma za Eh, to kin gani, saboda yanzu watakila za a iya cewa ₦5 ɗin a baya tana da darajanta da kimarta. Haka ita ma ₦10 ɗin, kin sa akwai kwandala, akwai kuma akwai 50, wato wannan sisi ɗin na 50 kobo, sai kuma 1 naira da wannan kenan. So kin ga duka waɗannan ababe ɗin ababuwa ne wanda Najeriya ba ta taɓa manta da su ba, wanda kusan idan ki kalli Najeriya ɗin jiya da yau, da yadda aka yi gwagwarmayan wato haɗa kudancin Najeriya da kuma arewacin Najeriya, da yadda aka zo aka hamɓarar da mulkin Shehu Shagari, da yadda su shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo da dai makamantansu. To kin ga duk irin waɗannan ababe ɗin ababe ne wanda Najeriya duka za ta iya tunawa da su, wanda yanzu ake ta shirye-shiryen su. To ya ke kalli ke ma za a iya cewa to yanzu Menene ra'ayinki dangane da samun 'yancin kai na Najeriya shekara 62?
Lallai kan menene ra'ayina? Interview za a mun kenan.
Wai ga interview za a miki.
Wannan kuma sai mun fita waje mun ji ra'ayin mutane, Abdul Fattah.
Eh, insha Allah rabbi.
Za ka ji ra'ayi kan kala kala.
A akwai ra'ayoyin jama'a ƙwarai da gaske.
Ka shirya ji.
A lalle. To a jiyan dai, bayan shafe tsawon lokaci ana ta hankoron zuwan wannan rana ta jam'iyyun siyasa a Najeriya sun fara yawon neman ƙuri'un masu zaɓe a hukumance. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta yi bata kai ƙasa gwiwa ba, inda ta ƙaddamar da tawagar kamfen ɗinta na takarar shugaban ƙasa a ɗakin taro na International Conference Center da ke nan birnin tarayya Abuja a jiya Laraba, inda ɗan takarar nata, wato Alhaji Atiku Abubakar, kuma mataimakin shugaban ƙasa Ifeanyi Okowa da sauran jigajigai na cikin waɗanda suna cikin waɗanda suka yi jawabai a wurin taron. Akasirin mutanen da suka taro na wato ƙwararrun 'yan siyasa ne, irin waɗanda wato 'yan siyasa ke wato jinin su yake gudana saboda ƙaunar da suke wa mutane da kuma ƙasarsu, in ji wato shi ɗan takarar Alhaji Atiku Abubakar. Duk da cewa babban abin da ya tara su shine ƙaddamar da tawagar kamfen, an kuma ƙaddamar da wani littafi da aka rubuta game da hukunce wato hukunce-hukuncen da kotun suka bayar game da ƙararrakin da Atiku ya shigar a tsawon shekaru masu wato mai suna Landmark Constitutional Law Cases in Nigeria, da Atiku Abubakar Cases shine sunan littafin. Sai dai ba a ga gwamnan Rivers ba, Nyesom Wike. To dama ina kuke sa ran ganinsa?
Neman magana.
To a wurin taron ba, sakamakon rikicin da ke ci gaba da rurutuwa tsakaninsa da sawo, inda kuma ya ɗauki sabon salo tsakaninsa da ɓangaren na Atiku. Haka zalika tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan shi ma ya yi batan dabo, ba a gan shi a wannan wajen ba.
Oh, to.
Sauran waɗanda suka yi jawabai sun ƙunshi shugaban tawagar kamfen na Atiku, wato gwamnan jihar Sokoto Malam Aminu Waziri Tambuwal, da mukaddashin shugaban PDP wato a Iliya Damagun, da Sanata Dino Melaye. Taron yau ba na wato gama gari ba ne. Dan takarar shugaban ƙasar ya fara jawabinsa ne na godiya ga jagororin kamfen ɗin, yana mai bayyana musu da masu kishin ƙasa da al'ummarsu, ma'ana su yi kishin ƙasa da al'ummarsu. A cewar yau ba rana ce kamar sauran ranaku ba. Ƙaddamar da tawagar kamfen ta shugaban ƙasa ba taron gama gari ba ne, samsam ba haka ba ne. Najeriya ta ɓalɓalce a shekarun mulkin jam'iyyar APC, in ji ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar. Kamar yadda aka saba, duk lokacin da jam'iyyun adawa suka samu dama kan soki APC mai mulki, kamar yadda ita ma take kan wato soki mai adawa da ita. A wannan karon Atiku ya yi ikirarin cewa Najeriya ta shiga halin ni'yasu a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC na shekara 7 bisa jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wadda ta hau mulki a shekarar 2015. Hakanan kuma ƙasarmu ta afka cikin rashin doka da oda. Wannan gwamnati ta gaza wajen aiwatar da ƙashin bayan abin da za a zaɓe ta a kai, kare rayuka da dukiyoyi. A cewarsa, kowa ya san haka, tattalin arzikinmu ya yi wargaje, ya yi wargaje was, mutanenmu na fuskantar matsin rayuwa a kullum. Duk a cikin jawabansa na tsakuro miki wannan. Kowa ya san haka, tattalin arzikinmu ya yi zama warwas. Haka kuma rashin haɗin kai da muke fama da shi a yanzu ya zarce na kowane lokaci tutun na yaƙin basasa. An wargaza zumunci da ya haɗe kanmu ta hanyar nuna wariya da rashin amincewa da juna. Tsarin gwamnati yanzu ba na adalci ba ne kwata-kwata, in ji shi. Da yake ci gaba da kokawa kan matsalolin da ya zargi gwamnatin APC ta jefa ƙasa, Atiku ya ce tsarin gwamnati a yanzu ya zama mara adalci, inda yake cewa tsarin gwamnati a yanzu cike yake da rashin adalci ta hanyar fifita gwamnatin tarayya da kuma zaluntar sauran gwamnatoci, abin da ya zama wata hanya ta jawo rashin ci gaba da kuma cin hanci. Irin wannan tsarin bai dace da wato karni na 21 ba, wadda ake buƙata ya kusanto da haɓakar tattalin arziki kusa da al'ummarsu. Wannan shine abin da ake buƙata. Muna da tsarin gyara Najeriya su kenan. Bayan lissafo abubuwan da ya bayyana a matsayin matsala, Atiku ya ce jam'iyyar ta PDP na da tsarin ceto Najeriya da kangin da take cikin halin ha'ula'i da ta shiga ta samu kanta a ciki. Shirinmu game da Najeriya shine ceto ta bayan wato ta hanyar adalci da daidaito da haɗin gwiwa tsakanin al'ummomi mabambanta. Na biyu shine kafa gwamnatin dimokuraɗiyya wadda za ta saka wato za ta saka karewa da kuma inganta rayuwar mutane a gaba. Ma'ana kawai ita aikinta kawai ta inganta rayuwar mutane, duk a cikin jawabin nasa. Sannan kuma na uku, wato gina tattalin arziki mai ƙarfi da zai samar da dama ga mutanen da ƙasa baki ɗaya, sannan ya fitar da miliyoyi wato daga ƙangin wato talauci da kuma halin ni'yasu da suka samu kansu.
Sannan za mu ƙara cikakkiyar gwamnatin da za mu kafa cikakkiyar gwamnatin da za ta baiwa kowane mataki na gwamnati dama da wakilci da za su ba damar kare iyakoki da tsaron ƙasa da kuma haɗin kai. Sannan yake cewa mun taru ne a nan wajen, ba a nan cikin kaftan ba, a can ɗakin taron, domin ceto Najeriya. Ya ce har yanzu game da taron, Atiku ya bayyana cewa ba su taru kawai don ƙaddamar da tawagar kamfen ba, sun taru ne don su ceto Najeriya daga halin ni'yasu da take ciki. Menene abin da ya tara mu a nan? Menene aikin mu? Ba mu taru a nan kawai don mu ƙaddamar da tawagar kamfen ba, a'a, taron ya wuce haka. Aikinmu shine haɗa kai don ceto ƙasarmu mai albarka. Wannan shine babban muradinmu. Amma abin da za mu fara yi shine ƙwace mulki daga hannun jam'iyyu da ta jefa mu cikin wannan matsalar. Don aiwatar da hakan, dole ne mu haɗa kai mu cinye zaɓukan da ake shirin gudanarwa a ƙarshen shekara mai zuwa. To, kin da ji ababe guda biyar da shi ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya to ya bayyana haka. Hakanan kuma shi ma wato Alhaji Ibrahim 86, shugaban ƙungiyar wato 'yan kasuwa na arewaci na wato ƙasa baki ɗaya, wato Alhaji Ibrahim 86, shi ma ya bayyana cewa Alhaji Atiku Abubakar ɗin zai kawo gyara a Najeriya, musamman kasancewarsa wato ƙwararren ɗan kasuwa, kuma ɗan kasuwa mutum mai kishi, a mutum mai haƙuri da juriya, wanda yake ganin cewa zai kare martabar wato a shi a wato zai kare martabar Najeriya. Alhaji Ibrahim 86 ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ta'aziyya gidan Alhaji Atiku Abubakar nan, wato mataimakin tsohon mataimakin shugaban kasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na Najeriya, inda tawagar akwai irin su Alhaji Habib Muhammad Gajo tare da sauran waɗanda suka rufa masa baya, inda ya bayyana cewa insha Allah rabi yana kira ga 'yan Najeriya da su buɗe ido suka ƙara duba wato shi Atiku Abubakar ɗin da kuma irin ababen da suke ganin cewa Atiku Abubakar ɗin zai kawo wa Najeriya. To idan muka leƙa wasu labaran kuma, za mu ga cewar a ita gwamnatin tarayya har yanzu ta da cewar, bari mu fara da wani labarin da ke cewa wata mota ta yi karo da motar 'yan sanda inda mutum shida suka mutu, motoci biyar kuma sun ƙone kurmus.
Subhanallah.
To akwai labarin da yake nuna cewar an gudanar da taron kan cigaba mai inganci. Hakanan kuma ranar 'yancin kai, gwamnatin Najeriya ta bayar da hutun aiki ranar Litinin. Ma'aikatan gwamnati ranar Litinin ba aiki. Yawwa, ba kuwa fa.
Eh, mu mun san ba mu da hutu ai.
Yawwa, to mu muna da aiki. Saboda idan muka je hutun, suwa za su gaya wa masu kallo su halin da ake ciki?
Suwa za su kwaso Gunzugulin su zo su faɗa.
Yawwa, To kin gani. To sannan kuma akwai sojoji sun kai farmakin sansanin 'yan bindiga, sun ceto mutum uku a jihar Kaduna. Hakanan kuma akwai labarin da yake nuna cewa yadda aka yi jana'izar jarumin Kannywood wato Umar Malumfashi, wanda aka fi sani da Kafi Gwamna na kwana na shirin Kwana 90 da ake haskawa. Akwai labarin da yake cewa 'yan bindiga sun hallaka babba ɗa ga ɗan majalisar dokokin jihar Bauchi. Akwai kuma labarin da ke cewa kotu ta tabbatar da Macina a matsayin ɗan takarar sanatan APC a mazaɓar Yobe ta Arewa, ba shugaban majalisar dattijai Sanata Ahmad Lawan ba. To akwai labarin da yake cewa wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Damaturu, wato jihar Yobe, a ranar Laraba a jiya kenan ta tabbatar da Bashir Sharif Macina a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC na mazaɓar Yobe ta Arewa a mazaɓar shekara ta 2000 da wato a zaɓen shekara ta 2023. To kin ga ma iya cewa kin ga dama kwanakin bayan mun kakkawo waɗannan rikita-rikita da suke ta faruwa ɗin, inda kuma muka ce to a bar kotu ta yi wato ta yi aikinta.
Aikinta.
To kuma ga kotu ɗin sun yi wato aikinta kamar yadda ya kamata. Akwai labarin da yake cewa 'yan IPOB sun mahara sun kashe sojoji biyar da farar hula ɗaya a jihar Anambra. Akwai kuma labarin da yake cewa a jiya Laraba Allah ya yi wa mai garin Lakwaja wato rasuwa, inda ya rasu yana da shekara 80. Wato sarkin Lakwaja ya riga mu gidan gaskiya, sai mu ce to Allah ji kansa, Allah kuma ya gafarta masa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah fa ya sa mu cika da imani. Akwai labarin da yake cewa duk da wato farfesa biyar da wasu malaman jami'a biyar sun mutu a yayin da ake gudanar da wannan yajin aiki da ya ɗauki tsawon lokaci. Ni na rasa wani irin daka ne ake wa dakan yaji ne, ya kamata ce yayi laushi an kwashe shi daga turmi. Malaman jami'a 10 ne suka rasu a jami'ar Kalaba a sakamakon yajin aikin da suke yi na ƙasa baki ɗaya tun daga ranar 14 ga watan Fabrairu.
Shugaban ASUU reshen jami'ar Kalaba, Dr. John Edo, ya ce wato farfesoshi biyar ne daga cikin malaman jami'ar da suka rasu a cikin yajin aikin. Ya sanar da haka ne a jiya Laraba a sanarwar da ya bayyana cewa malaman jami'a da suka rasu jihar su 10 ne ba 21 ba kamar yadda ake yadawa a kafofin yada labarai. Sannan kuma ya tabbatar da labarin cewa malaman sun rasu ne a sanadiyar yajin aiki da suka kunsa na hawan jini da dai wasu matsaloli. Kuma ya jaddada cewa ba za su babu gudu babu ja da baya kan matsayinsu. Muna sane da barazanar yunwa da kuma barazanar umarnin kotu, amma hakan ba za su samu kare ba har sai gwamnati ta yi abin da ya dace, in ji shugaban ASUU na jami'ar. A baya bayan nan da gwamnati tarayya ta bayar da umarni ga shugabannin jami'o'i da su buɗe jami'o'i don kawo ƙarshen yajin aikin malaman sakamakon kin bin umarnin kotu, amma kuma daga baya sai ta yi amai ta lashe, ma'ana ta janye wannan doka din saboda gudun abin da wato kan iya biyo baya. To wannan yaji dai ina ganin Fatima ya kamata a ce a wato an sa ranar da za a iya kwashe shi daga cikin wannan. Kin san ko mata ko ke daka. To dakan kun
Ina ga sai yayi laushi kaman fulawa.
To kin gani tun da ku yayi laushi kamar fulawa, ai ko ya kamata a kwashe shi haka. To akwai labarin da yake cewar har yanzu dai ana nan ana ta fama wato inda lalace wutar lantarki a wato majalisa ta gayyaci shugaban NNPCL. To ko me za su ce masa? Kin san sun shaƙa fa. Kin san shekaran jiya suna tsarki da wannan ɗinsu kawai wuta ya bit, wuta ya ɗauke.
Shine sai su shaƙa.
A Oh, so ɗaya.
So ɗaya da aka musu. Mu an mana ya fi so miliyan ai.
Oh, ko wato har kun ku ne ma.
Mun saba, mu ya zama jiki.
Oh, ya zama jiki. Majalisar Dattawa ta buƙaci shugaban kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL Mele wato Kolo Kyari ya bayyana gabanta domin amsa tambayoyi kan matsalar satar ɗanyen mai da kuma lalacewar matatun na man na gwamnatin Najeriya. Shugaban man fetur na majalisar wato Sanata Muhammad Sabo na Kudu ya ce wajibi ne Mele Kyari ya bayyana gaban su ranar Talata ya gaya musu meye kamfaninsa ke yi don magance satar ɗanyen mai da raguwar kuɗaɗen shiga daga ɓangare da kuma lalacewar matatun mai. Sanata na Kudu ya gayyaci Mele Kyari ne lokacin zaman tattaunawar da kwamitin ya yi a Abuja a ranar Laraba kan matsalar satar ɗanyen mai da kuma lalacewar matatun man Najeriya da batun tallafin mai daga gwamnatin ke yi da dai sauransu. Gabanin zama tattaunawar kwamitin, daraktan hulɗa da jama'a na kamfanin wato Garbaddin Muhammad ya ce babu wanda NNPCL ya gayyata ko ya rubuta takarda a majalisa. A cewarsa dokar man fetur ta sanya a cikin jerin masu halartar zaman kwamitin majalisar dokoki ta tarayya. Mu a NNPCL a shirye muke mu amsa gayyatar duk wani kwamitin majalisa kan abubuwan da suka danganci ayyukanmu, don haka ba wani abun boye-boye ba ne, muna nan muna jiran takarda. Suna nan suna jiran takarda ku kai musu. Kun ji sun ce ba su kai musu ba, to ku kai musu. Ku kai musu mu ji me za ku tattauna da su.
To Allah ya kyauta.
To amin sun amin. Zan karkare labarin na da kuma an sanya dokar takaita zirga-zirga ta sa'a 24 a jihar Edo. To ko me yi zafi? Sai mu duba labarin, mu duba mu ga cewar menene yasa aka sanya musu wato aka sanya dokan takaita zirga-zirga har na tsawon wato awa 24. Hakanan kuma idan muka duba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin fitar da magudan kuɗaɗe domin siyawa ita hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato hukumar na wato Buba Marwa mai ritaya, na cewar a siya musu motoci masu sulke domin ƙara musu ƙarfin gwiwa. Saboda kin ga wannan shegiyar hodan nan an ji an bula mata, aka bunka mata wuta, aka kama. Kin ga sun yi ƙoƙari sosai.
Da ba su cake ba dukansu.
Na ce a wajen ƙone ta ɗin ma dai da Allah a yi a hankali kar wasu shaƙa.
Gaskiya dai kan wai.
To. Amma na ga sun tattoshe hancunan su da bakin su.
Ai wannan yanda ya tashi ya fi ƙarfin toshe hanci da baki.
Daga baya ai su ma daga baya ba suke kukkunna ta, suke cinna ta, suke guduwa.
Na gani. Gaskiya.
Ta wannan hoda dai ta ga ta kanta ranan nan.
Kar a yi mankas.
Eh, lalle kan kar a yi mankas. Sai mai gida, sai ma'aikaci ya koma gida kawai iyalinsa ta gan shi ta lafiya kuma.
Duk a cikin aiki.
Eh, bata san ya je ya kona hodar iblis ba ne. To Allah ƙara musu ƙarfin gwiwa. Gwamnatin jihar Edo ta sanya dokar takaita zirga-zirga ta tsawon sa'o'i 24 a garuruwan Obazabon da zuwa Okege da ke kusa da wato ƙauyen Ihiriti a Roba, Obazabon da kuma Ogege. Gwamnati ta ce dokar za ta fara aiki ne daga ranar Alhamis yau ɗin nan 29 Wato zuwa Juma'a 30 ga wato watan da Satumban da muke ciki. Gwamnati na gudanar da aikin tsaro a yankin kuma tana gargaɗin al'umma da su ƙaurace titin Obazobe da kuma Ogege daga ranar 29 zuwa, don haka da su jefa kansu cikin matsala. Da haka muke shawartar mazauna wuraren da su zauna a gida har zuwa lokacin da za a kammala, in ji gwamnati. Sanarwar da gwamnati ta fitar mai ɗauke da sa hannun sakataren wato Osarodion Ogie ta ƙara da cewa duk wanda ya shiga hannu fa kan kare doka wato fa zai ɗanɗana kudarsa. To muna fata 'yan jihar Odo tare da fatan bara ku ɗanɗana, ku bayyana, ku je ku zauna a gida.
Maganin kar a yi kar a soma.
Maganin bari kar a fara. Don haka idan kun ji gwamnati ta kira ku, ku fito, sai ku fito ku ci gaba da ayyukanku. To Allah ya sauke. To Fatima, gare ki da labaran naki.
Lallai dai kam. To akwai labarin da yake cewa a ƙasar ta Ghana manoman koko na barazanar kai kayan su kasuwar Ivory Coast idan gwamnatin bata ƙara farashinsa ba. A ƙasar dai ta Ghana dai da Ghana da Afirka ta Kudu sun kafa asusun bunƙasa nahiyar Afirka. Akwai kuma labarin da yake cewa likitocin Najeriya sun gudanar da taron ƙarawa juna sani kan maganin cutar daji. Sai kuma labarin da yake cewa 'yan takarar manyan jam'iyyu a Najeriya sun jirkita fara yaƙin neman zaɓe. Sai kuma labarin da yake cewa gwamnatin Najeriya za ta gina tashar wutar lantarki a jihar ta Imo. Sai kuma labarin da yake cewa an umarci jama'a su bar matsugunansu yayin da mahaukaciyar guguwar nan ke kusantar jihar Florida. Sai kuma labarin da yake cewa hukumomi a ƙasar ta Nijar sun nisanta kansu daga matakin hana man fetur shiga Mali da tankiyar diflomasiyya a ƙasashe biyu. Sai kuma labarin da yake cewa kotu ta bayyana Macina a matsayin ɗan takarar sanatar jihar Yobe ta Arewa. Sai kuma labarin na ƙarshe kenan da yake cewa an ƙaddamar da yaƙin neman zaɓen shekarar 2023 a Najeriya.
To, kamar yadda aka sani a nan kuma a ci gaba da labarai, wato a ƙungiyar wato malaman jami'a ta ASUU to ta yi wani albishir ko kuma jirwaye ne mai kaman wanka, take cewa za a shawo kan matsalan yajin aikin malaman jami'a nan da kwana 2. Yau kenan Alhamis, gobe Juma'a. To kenan muna sa ran dawowa aiki ranar Litinin, ko Fatima?
Haka ne.
Za mu je mu kalli jami'o'in nan yadda aka dawo, yadda ɗalibai suka ji jiki, yadda su ma malaman suka jiki jiki, mu ga ta ina kuma za a ɗaura da wani sabon salo.
Bayan an gama share ajujuwa, an yi wanke-wanke.
Eh, yawwa.
Yanzu da ɗakunan kwanansu da ajujuwan su ma na karatun ma duk ba za su zaunu ba.
Na'am.
Eh to ba za su zaunu ba, ko guri ne ka bar shi na wata ɗaya ai sai ka ga canji.
To kin gani?
Ballantana tsawon watanni.
To kin gani? To akwai kuma labarin da yake cewa zaɓen shekara ta 2023 Atiku ya fi dukkan 'yan takarar shugaban ƙasa shiri, in ji wato Namadi Sambo, tsohon mataimakin shugaban ƙasa. Wato ya koranta cewa ɗan takarar shugaban ƙasa nasu na PDP Atiku Abubakar ya fi duka sauran 'yan takarar shiri don tunkara zaɓe mai zuwa. Sambo ya bayyana haka ne a wurin taron ƙaddamar da littafi kan Atiku gami da ƙaddamar da kwamitin kamfen ɗinsa. Namadi ya ce Atiku gogaggen ɗan siyasa ne kuma sananne wadda ya san matsalolin ƙasar nan da irin alluran da za a ɗanɗa wato alluran da za a ɗanƙara mata ta miƙe wato wato daga farfaɗiya ya dan ya zama shugaban ƙasa. A ce ƙwararren direba ne ba na mota ba kawai, har da yadda za a warware matsalolin da ya dabaibai Najeriya. Ya san irin wato giyoyin da zai riƙa danna wa ƙasar ta miƙe sambal ta hau seti. A ƙarshe Namadi ya yi kira ga wato mambobin kwamitin da su haɗa hannu wuri ɗaya a zo a haɗa kai domin samun nasara. To kin ji fa?
Za a samo manual kenan, yanzu akan auto muke.
Yanzu akan tab ɗiri saɓi ruga kenan.
Ɗaya kawai ake sawa.
Wai akwai wani mashin da idan muka je park wai ana koya yara.
Figi ruga.
Eh, wai murɗa zura.
Lallai kan murɗa zura. Kaga yanzu akan muna tafiya kan automatic ne. Gware a da kan manual ana caccanja giya, daga nan za a gaggano a ina damuwar take.
To Fatima, idan baki manta ba, a shekaran jiya ne aka hasko yara a jihar Bauchi. Yara maza sun fito suna zanga-zanga suna Allah wadare da abin da gwamnatin jihar ta yi Na raba su da mata a lokacin karatu.
Haka ne.
Inda su yara mazan suka ce su
An ce makarantar mata zalla daban, ta maza zalla Wato babu cuɗanya.
ta maza zalla daban. Babu cuɗanya tsakanin maza da mata. Ko da muka ji ta bakin daga hukumomin jihar Bauchin ma, sun ce sun yi haka ne domin rage irin baɗala da suke faruwa a makarantu. Wanda ko a shekarar bare ne ko bare ne haka ta taɓa faruwa a makarantar Sa'adu Zungur, inda aka samu wasu ɗalibai suka ɗaura junansu aure a wannan makarantar. Aka yi ta kai kawo. Eh, ana ta shagali, wanda kuma ba tare da sanin iyayensu ba.
Kuma aure ya ɗauru.
To wannan dai sai a ji a nemo malamai a wannan ɗinsu. To haka kuma bayan da aka je, sannan kuma su ma matan a wani waje su ma sun gudanar da wannan zanga na cin raba su da wannan ɗinsu.
To Allah ya kyauta.
To amma wasu masu shari'a kan al'amuran yau da kullum, kamar yadda na gani a shafin shi Datti a Salafi, yana magana cewar kamar wasu ne marasa kishin jiha ɗin wanda suka ɗauki nauyin wannan yara ɗin domin su fito su kalubalanci gwamnatin, inda gwamnati ta yi iya ƙoƙari. To zuwa yanzu dai gwamnati ta yi kunnen uwar shegu da wannan kiraye-kirayen da su ɗaliban da suke mata na janye wannan doka din. Tuni aka fara karatu mata daban, maza daban.
A kar ma su yi.
Lalle kan fa. To an fara karatu gadan-gadan a makarantun mata da maza da aka raba a Bauchi. Maza ku yi haƙuri, in ji wato masu shari'a kan al'amuran da kullum. Atiku ya fi dukkan 'yan takarar shugaban ƙasa wato shiri, in ji Namadi Sambo. Dalilin da ya sa muke goyon bayan Peter Obi maimakon ɗanmu Tinubu, in ji ƙungiyar Afenifere, ƙungiyar haɗin kan Yarbawa. To sannan kuma yadda zan kawo ƙarshen masu neman kafa Biyafara, in ji Atiku Abubakar. Abin da ya sa ba zan iya yi wa Wike butulci ba, wato gwamnan Ortom, shi ma ya yi amai ya lashe. Inda idan baki manta ba mun karanto labarin da yake cewa gwamna Ortom ya janye daga jikin Wike. To yanzu shi ma Ortom ɗin ya fito ya ce fa shi yana tare da Wike.
To Abdul Fattah, amai da lashewa dai a wannan gwamnati ai har da suɗewa ma duk ana yi.
Nya nya nya, to lalle fa. To sai mu ci Allah ya sauke. Akwai labarin da ke cewa bulalar majalisa wato dattawa Orji Uzor Kalu ya bayyana cewar a yanzu ya kamata a bari wato 'yan kabilar Igbo su ƙara yin shiri zuwa wani lokaci sai su karɓi mulkin ƙasar nan. To muna fata dai tare da fatan za a wato kowa za a ringa bashi haƙƙinsa, a ringa yin wasu ababe wanda ya kamata a haɗa kan ƙasa domin a ga cewar an kai ga samun nasara ɗin. Akwai labarin da yake cewa abin da ya sa ba zan iya yi wa Wike wato butulci ba, in ji gwamna Ortom. Sannan kuma akwai labarin da ke cewa Tinubu ya naɗa Buhari shugaban kwamitin kamfen, kamar yadda muka sha faɗa a nan. Yadda zan kawo ƙarshen masu neman kafa Biyafara, in ji wato Atiku Abubakar. Idan kika duba labarin tsab zaki ga cewar wato ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, wato a zaɓen shekara ta 2020 mai zuwa, Atiku Abubakar ya bayyana cewa masu neman kafa Biyafara na yi ne saboda ganin cewa su an mayar da su saniyar ware a harkokin mulkin Najeriya. Don haka sai Atiku ya tabbatar da cewa shi zai magance masu wannan miki da wato ƙarƙashin da ke damun zukatansu idan ya zama shugaban ƙasa. Ya ce neman kafa Biyafara a yankin kudu maso gabas zai zama tarihi insha Allah, kamar yadda ya bayyana taron shugabannin PDP na yanzu kudu maso gabas da aka yi a Enugu. An shirya taron ne da nufin haɗa kan kabilar Ibo su zaɓi PDP tare da gabatar da masu gwamna Ifeanyi Uba na Delta mai wa Atiku takarar mataimakin shugaban ƙasa. Atiku ya ce ajandarsa ita ce ceto Najeriya, gagarumin aikin da zai yi amfani yankin kudu maso gabas da sauran yankuna baki da. Idan ba a manta ba dai, a lokacin da Atiku ya bayyana Okowa a matsayin mataimakin takararsa, ya alkawarin cewa idan ya zama shugaban ƙasa to mataimakinsa ne zai gaje shi idan ya sauka. Hakan na nufi Okowa zai zama mai jiran gado kenan idan har Atiku Abubakar ya yi nasara a zaɓen shekara ta 2023. Kin san 'yan siyasa nan da lissafi. Kin ji har an je an zauna an tsara jadawali cewar idan na yi shekara 4 zan baka kai wannan, ko kuma idan na yi shekara 8 shikenan kawai sai kuma haka za su tafi. Haka tunanin su suke, ba sa maganan mutuwa, ba sa maganan rashin lafiya, ba sa maganan wani matsala ba, kawai su kawai nasarar suke hangowa.
Kai da baka da kuɗi kake ma tuna mutuwa.
Eh, ya wallahi, amma mama Raham tana da shi ai.
Shi kuɗin ko?
Eh.
Irin na sa Atiku? Lallai ka.
Kar ki sa su jiki.
A to.
To Idan to haka dai kuma dole mu kawo ƙarshen abin da ke saka wasu ke kallon an mai da su saniyar ware, kuma wannan ne ke sa suna kafa wato hujjar su ta neman ɓallewa, in ji Atiku. Tun daga alif shekara ta 1999 ne kudu maso gabas ke korafin an mai da su saniyar ware, musamman an hana su damar yin shugabancin ƙasa. Wannan lamarin ne ya haifar da wato tararratsin NMD wato NMD Kano har abin da ya kai ga mamaye jihohin kudu maso gabas baki ɗaya. To kin dai ji waɗannan labarai.
To ya kamata mu koma dai ga masu kallo mu buɗe layukan waya.
Na'am, to bari in ƙarisa wasu labarai da suke hannuna, alabashi da muka ƙarisa sai mu je mu ga masu kallo. Duk da ma dai yau kan ba ma fara shirin a kan lokaci ba. Akwai labarin da ke cewa rikicin jam'iyyar APC, Abdullahi Adamu ya tuhumci Tinubu da yaudara. Tun ka aje ko ina an fara samun matsala da shugaban jam'iyya da ɗan takarar shugaban ƙasa. To fa dandan dandan dandan, lalle akwai cakwaki a ƙasar nan. Rikicin da ya biyo bayan sakin sunayen mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar All Progressives Congress wato APC, wato ya ɗau sabon salo, inda shugaban uwar jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu ya aike wasikar karta kwana wa ɗan takarar shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A wasikar da Adamu ya aike cikin dare, ya tuhumci Tinubu da saba alkawarin da ya da mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar game da mukaman kwamitin yake ne wa yaƙin neman zaɓen. To kuma dai menene, Abdullahi Adamu ya ce alkawarin da aka yi shine a naɗa shi matsayin mataimakin shugaban kwamiti, a naɗa Sanata Abubakar Kyari matsayin jagoran arewa, sannan Honorable wato Ima Eneku matsayin jagoran kamfen na kudu. Haka zalika a naɗa sakataren APC Iyiola Omisore matsayin mataimakin kwamitin lamuran jam'iyya, sakataren shirye-shirye Alhaji Suleiman Argungu matsayin jagoran shirye-shiryen kamfen, Honorable Victor Gideon matsayin jagoran kamfen na yankin kudu maso gabas. To wannan wasiƙa ta zama wajibi dubi ga abubuwan da suka faru kwanakin nan na game da naɗin mukaman kwamitin yaƙin neman zaɓe, inda wasu mambobi suka saki jerin sunayen ba tare da izinin uwar jam'iyya ba. Mun yi mamakin yadda aka saki sunayen mambobin kwamitin a ranar 23 ga watan Satumba shekara ta 2022. Wannan ya saba ka'idojinmu da yarjejeniyar da ni da kai muka yi kan yadda za a tsara kwamiti da shugabanninta, in ji Abdullahi Adamu yake rubuta wasiƙa waɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Idan muka bari aka samu rabuwa kai cikin jam'iyya, hakan zai kashe kuzarin wato kamfen kuma zai bata wa jam'iyyar rai. Haka zalika hakan zai ba wa 'yan adawa daman cin zaɓe a bulus. Tinubu ya shilla ƙasar waje. To bayan wannan, to Tinubu dai ya ce to ina jin shi bai san ma me yake faruwa ba. To a wani labarin kuma, kanku ake ji, Atiku Abubakar ya mai da martani ga 'yan PDP da ke rikici da su, ya ce kanku ake ji, wannan kuma can ta matse muku. Gwamna ya mayar wa Buhari martani bayan ya tsawatar masa kan siya jami'an tsaro makamai. Kin san jiya mun yi wannan labari din. Sannan kuma a yayin da farfesoshin manyan lakcaroshi guda 10 suka rasa rayukansu a jami'ar tarayyar Najeriya saboda yajin aiki na ita ƙungiyar malamai ta ASUU. Allah ya wa sarkin Lokoja Dr. Muhammadu Mai Karfi rasuwa. Da alamar Amurka ta kara bincike a kasuwa yayin da aka fara kamfe a Najeriya. Motar wato fetur ta kama da wuta, mutane fiye da 20 sun babbake kurmus nan take. Atiku, Tinubu, Obi, Kwankwaso, wato na Disamba ya faɗi wadda ya dace ya gaji Buhari a shekara ta 2023. Motar dako ta kuɗi ta yi hatsari, mutum shida har da 'yan sanda sun mutu. To motar dakon kuɗi fa, to sai mu ci Allah ya sauke. To masu kallon mu, ina ganin za mu dasa aya a nan, alabashi za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma shirin sai ya ɗaura. A dukan shirin sharhin jaridu kenan da ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun da muka karanto muku labarai daban-daban daga jaridu daban-daban da suka fito a safiyar yau Alhamis 29 ga watan Satumba, wanda ya daidai da 3 ga watan wato a Rabiul Awwal shekara ta hijira manzo Allah sallam shekara 1443. To da haka kuma za mu je hutu rabin lokaci, inda idan muka dawo kuma za mu buɗe muku layi kuma ku shiga ku bayyana naku ra'ayoyin. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa.
Baba Kilani Oga ya shigo da magunguna.
Baba Kilani Oga.
Cututtuka da dama in ka zo Kilani Oga zai duba ka. Yarabawa ke da magani amma kai na kai daban baba.
Abin da ka sani ka riga ka santa, wacce baka sani ba ta yi nesa da kai. Shin mai sauraro, ka san cewa ganye da sassaƙe baiwa ce daga Ubangiji Allah Subhanahu Wataala? Ba daga nan ta tsaya ba kuma, Ubangiji Subhanahu Wataala bai saukar da kowace ciwo ba face sai da aka fara saukar da maganinsa, kuma ya zaɓi wasu daga cikin al'ummansa ya ba su basira da kuma amana wajen sarrafa magungunan nan domin taimakawa al'umma. Shi yasa Kilani Oga bai tsaya a nan ba, ya faɗaɗa bincikensa a domin sarrafa magungunan gargajiya kuma gano matsalolin da suka fi hatsari, har ya kai ga gano cewa ciwon sanyi ita ce mafi muni kuma mafi hatsari wanda ke damun al'ummomi. Wato wannan sanyin kashi-kashi. Na farko akwai ciwon sanyin mara, sanyin jijiya da kuma sanyin ƙashi har ga na jini. Kuma kowanne yana da alamominsa, kuma kowanne yana da illan da yake janyo wa mutane. Ita kuma sanyin mara mafi akasari ana iya ɗaukanta ta bayan gida mara tsafta ko kuma gurin mu'amalar mace da namiji. Yadda mace zai iya ba namiji, hakan mu namiji zai iya ba mace gurin saduwa. Kuma yadda yake damun mace haka yake damun namiji. Amma musamman ɓangaren mace, za ki ga cewa gurin wankinki, wato gurin al'ada, yana zuwa miki da yauƙi, yana ɗaukewa, baya tsayawa yadda ya kamata. Kuma wannan zai iya janyo wa 'ya mace ta ringa samun ɓari ko kuma rashin aihuwa, wato wanda ake kira infertility. Cikinki yana yawan ɗaukan zafi. Idan kika je fitsari zaki ga wani ruwa kamar madara yana fito miki ta mafitsara. Wannan kuma na iya janyo wa 'ya mace ɗaukewar sha'awa gaba ɗaya. Wani lokacin bayan saduwa da mai gida, idan kika tashi zaki ga wani ruwa yana dawo miki. To wannan baya bari ciki ya tsaya gaba ɗaya. Wani sa'in ma har ya kai miki ga mafarke-mafarke, kuma ga ƙurarraje gurin saduwa, ba a samun sukuni sai ciwo. Allah ya kiyaye.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Kai kun namiji, zaka ga cewa in ka je fitsari zaka ringa ganin wani farin ruwa yana fito maka daga baya, ko ka ji ana tsigara ma allura a gabanka. Wani lokacin ka je fitsari kana jin zafi, ka wani abu yana yawo a jikinka kamar tana, ƙaiƙayi a matse matsi. Illar ta kuma.
A gurin namiji zai iya rage ma ƙarfinka gurin saduwa gaba ɗaya ko kuma ta ɗauke daga aiki gaba ɗaya. Rashin samun sha'awa. Kasancewa bayan ci da sha da tufatarwa, akwai haƙƙi wanda ya sauka a kanka a matsayinka na ɗa namiji. Wato in dai ka bar wannan ciwon a jiki, zai iya ɗauke ma sha'awanka gaba ɗaya, wato rashin samun ƙarfinka kamar na ɗa namiji, ya rage ma ƙarfi. Wannan yana iya shafi maniyin namiji, ga cewa yana yawan tsinkewa, wani lokacin ya zama ruwa ko kuma ta zama ƙaramci, ko kuma ƙwayayen halitta wanda yake cikin su ta samu matsala. To wannan na iya janyo wa namiji ma wato rashin aihuwa wanda ake kira infertility. Ko da an samu ɗa ɗaya, sai daga baya a zo a ga cewa shekara 1, 2, 3 har 10 ba a ƙara samu ba. To wannan matsalolin na iya janyo tsayuwar aihuwa, wato infertility. Allah ya kiyaye. Kilani Oga ya yi bincike da dama kuma ya gano cewa wannan matsalolin shi yake yawan kawo mace-macen aure. Yadda namiji zai sha magani, haka mace zai sha magani. To ita kuma sanyin jijiya wanda muke iya kamuwa da shi ta sanadiyar cin abincinmu na yau da kullum. Akwai wata sinadari wanda ake kira uric acid, in dai ta hau fiye da lambar da take a jiki, zai iya janyo wa jijiyoyin jikinmu matsaloli da dama, musamman jijiyan da ta tashi tun daga gadon baya zuwa kai. In ya samu rauni, zai iya shafi gani, wato gani daga nesa zai ragu, idan ka zaka ringa gani dishi dishi, ba za ka iya karatu ba sai da gilas. Allah ya raba mu da mutuwan tsaye. Ko kuma wani lokacin zaka ga idanuwanka suna ruwa. Wannan matsala dai bai bar mace ba, bai bar namiji ba, wala yaro wala babba. Kasancewa babu jijiyan da ke jikin jiki wanda babu amfani da take, kowanne yana da gudunmawar da yake bawa jiki, musamman wanda yake kawo mutuwan ɓari ɗaya wanda ake kira stroke. Inda jijiyoyi na suka samu rauni, alamomin da zaka fara gani shine zaka ringa ganin cewa baka iya ɗaga nauyi, kana tafiya takalmi na fita kafarka, ka zauna baka iya tashi sai da ƙyar, kafafuwanka suna yawan riƙewa, ƙashinka yana tsami, baka iya tafiya na minti 1, na minti 2 sai ka ringa nishi. Kafin gari ya waye kana fitowa fitsari sau uku, sau huɗu, kana yawan jin ishi, kana yawan shan ruwa, ko kuma kana yawan firgita. Wannan alama ce na wanda ake kira ciwon siga, wato diabetes. Uwa uba ga jijiyan da ta sauka daga ka zuwa gadon baya, wanda shine namiji. Kuma kasancewa bayan aiki fa akwai aiki, kada ka yi tsufan kwando, domin kwando shi yake tsufa ta ƙasa.
Kilani Oga yana nan a NK1 Junction Road, opposite Ahmadu Bello Stadium, Roundabout, Kaduna.
Za ku iya tuntuɓarsa a wayar tafi da gidanka kamar haka: 08065289300 ko kuma 08020781991.
Baba Kilani Oga ya shigo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan Na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗi.
Cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa, muna fatan dai kuna biye da mu, kun da ji inda muka karanto muku labarai ɗaya bayan ɗaya wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda ga nambar akwatin nan dai akan talabijin ɗinku wanda za mu ɗauki kiraye-kirayenku yayin da za ku ba da taku gudunmawar. To, barkamu da Abdul Fatah.
To Fatima, barkamu da dawowa. Kin san yau abubuwan na gaya mai kowa yana cikin ribibi ne, kuma yanzu bare ma da aka kaɗa gangan siyasan nan, yawanci mutane ba sa tare da akwatunan talabijin ɗinsu. To amma dai ga shi wato Abubakar ɗan Hausa daga Kwantagora. Wa alaikum salam, Abubakar ɗan Hausa, barka da shigowa. To barkan ka dai, tare da fatan kana biye da mutum farkon farawa.
Abdul Fatah, siyasa na ƙara matsowa, kuna ƙara tauye mu.
To.
Kamar yadda muke kiran ku, wasu suna ganin gazawa ku ko rashin iyawa mu, to mu idan za a kira ku mutum sai ya aje kuɗi ya kira. Saboda yanayin tsaro da ake ciki da APC ta yanke zumunci, to a shirye muke muna iyawa.
Na'am.
Da kuma kamar yadda ba a samu babban bako bai, na ɗauka ka sa Fatima ka karanta ta yi mana sharhi mu Fatima tambaya haka ba ta samu ba.
Allah sarki.
To a gurguje, alhamdulillah, na ji daɗin maganganun da Atiku ya yi, don saboda wallahi jininmu ya dawo a jikinmu. Maganganun da Atiku ya yi ya yi masu daɗi, kuma mun gamsu da bayanan shi. Amma Abdul Fatah, sai dai daga gare ku abinda Atiku ya faɗa sai kuna rage wani, saboda abubuwan da ya ce zai wa 'yan Najeriya da martaba 'yan Najeriya da ya ce insha Allah. To Abdul Fatah, duk abin da kuka faɗa da kuka karanta ba ku faɗi wanga ba, to ban san dalilin haka ba. Sai maganan shugaban jam'iyyar APC. A ai shugaban jam'iyyar APC bai kamata ya ji tsoron ko da ya ba da sunaye Tinubu ya yi canji bai, ya kamata ma Tinubu uzuri, saboda abu na farko da ya je neman lafiya. To ya sani ba ma Tinubu za mu zaɓa ba, ya san farin jinin Buhari a Najeriya, sannan Buhari shine hukantan Tinubu. To ya kwantar da hankalin shi, ya bar jin komi, 'yan Najeriya sun san waye Buhari. Da ana ba da kyautan mota, ana ba da na shanu da minene, ai yanzu duk wanda Buhari ya sa gaba, ka san idan ina kaina ƙarfin jirgi na ɗaukar shan bata. To ya kwantar da hankalin shi, wanda yake da wanga menene na jin tsoro a gare shi. To sai maganan wuta da kuka kawo Dulfata, kaga wanda ke so ya shugabance ku yanzu nan ba akwai kwana 3 ba. Da na yi maganar wuta wani ya kalubalance ni kana tare da shi, wai yanzu irin wannan shine zai shugabance mu gaba kenan. Wai a ce saboda gyaran a buƙatar ka ka haida su al'umma su shiga matsala kamar yadda ake ciki a nan kenan a yanzu. To alhamdulillah, sai ranar Asabar muna jira in Allah ya kai mu, mu ga kamar daga samun muna cikin mulkin mallaka da samun yancin kai mu ga bambanci. Ni dai a tawa fahimta har yanzu muna cikin mulkin mallaka, ban san an samu yancin kai ba. Sannan idan kuka nuno mana da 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 yanzu, to.
Za mu gane cewa ga inda aka samu canji, muka samu yancin kai, da kuma inda muka samu rashin shi, sabanin da ake faɗi yanzu. Amma ni abin da ɗauka, har yanzu muna cikin mulkin mallaka. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi lafiya.
To, muna godiya a Bakar Dan Hausa.
Za ka iya
Fatima, ina ganin ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
To, a faɗaɗa, barka da zuwa, tare da fatan zaka ɗan takaita, kana da minti 1.
To, Abdul Fatah Hassan, barkan ku da safiya.
Barkan ka dai.
Ka dai.
To, amini na, ina masa fata alheri, dan Bahausa yayi shirki da kyau, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya Allah.
To, kuma yadda kuma a gurguje, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Ni ma a gurguje zan kalli magana Abdullahi Adamu akan kaman sabani kaman da zai shigo ko kuma yake shirin kamawa tsakanin shi da ɗan takararsu Bola Ahmed Tinubu. Dama Abdul Fatah Hassan, jam'iyyar ma dama akan haka suka kafa ta, akan saba alkawari. Mu a fahimtar 'yan Najeriya, akan rashin cika alkawari, akan rashin gaskiya, akan rashin cika duk wani muradi na ɗan Najeriya. Ai Abdullahi Adamu ma ya share ɗaki, yanzu suka fara samun matsala da Bola Ahmed Tinubu, saboda dama haka tsarin jam'iyyar su yake, faɗa ba cikawa, yaudara, ƙarya, saba alkawari, ba abin da ba su yi mana ba 'yan Najeriya.
To a masu to a bas a faɗaɗa tare da fatan a faɗaɗa tare da fatan zaka mana afuwa gashi.
suka fara
To, muna godiya tare da fatan zaka gafarce mu, ga lokaci ana ta ɗaga mana hannu.
To, a ƙarshe ina kira.
To, muna godiya, a faɗaɗa, mu haɗu a gobe idan Allah ya kai mu, mu haɗu a gobe a shirin.
Su tallata hajansu ga lokaci.
To, masu kallo, musamman shi a faɗaɗa da muka katse kiransa, muna ba ku haƙuri saboda lokaci, akwai kuma wasu shirye-shirye. Muna ba ku haƙuri da rashin fara shirin akan lokaci da kuma rashin samun ɗaukan kiraye-kirayen ku, tare da fatan za ku gafarce mu. Mukan duka duka anan muke dasa aya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, abokan aiki mu Umar da Fa'iza za su ci gaba da kawo muku shirye-shirye. Kada ku manta, ranar Asabar idan Allah ya kai mu, muna da shiri na musamman akan wato tarihin Najeriya da kuma samun yancin kai. Fatima, gare ki.
To, masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun da ji inda sharhin ya kasance na jaridu, kuma muna ba ku haƙuri, kuma muna fatan za ku yi mana afuwa, sai ku tara da mu wayewar safiyar gobe Juma'a kenan, yayin da za ku samu lokaci sosai wanda za ku yi kiraye-kiraye kuma ku faɗi a albarkacin bakin ku. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, wadda hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, muke muku fatan tare da fatan za mu wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa.